'Yan siyasa sun fi kowa sanin abin da barazanar Amerika yake nufi da manufar Amerika a cikin barazanar nata. So babbar shawarar da nake so in ba gwamnatin Najeriya, Bahaushe na da wani karin magana da yake cewa inda aka hau nan ake. Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon wani saƙo ne nake so in isar, ba mamaki Allah ya isar da shi zuwa inda nake so ya isa. Saƙo ne guda biyu zuwa guda uku. Dukansu suna da alaƙa da ƙalubalen da ke tunkarar Najeriya da 'yan Najeriya a kwanukan nan, shi ne barazanar da ƙasar Amerika take yi a kan Najeriya na ɗaukan matakai a kanta, har da maganan kawo hare-hare da sunan kare Kiristocin Najeriya daga kisa ko zaluncin da ake musu. Saƙo na farko da nake so in isar zuwa ga gwamnatin Najeriya ne. Gwamnatin Najeriya a matsayinsu na 'yan siyasa sun fi kowa sanin abin da barazanar Amerika yake nufi da manufar Amerika a cikin barazanar nata. So babbar shawarar da nake so in ba gwamnatin Najeriya, Bahaushe na da wani karin magana da yake cewa inda aka hau nan ake tashi, kuma da muguwar zama ƙara ƙin faɗi. Waɗanda suka hura wannan wutan su ne waɗanda za su iya kashe wutan cikin sauƙi. Alamomi da yawa suna nuna cewa wasu daga cikin Kiristocin Najeriya su ne suka kai kokensu zuwa ga gwamnatin Amerika, ko su ne suke ta rubutu a gidajen jaridu da kafafen yaɗa labarai na duniya har gwamnatin Amerika ta tsinci labarin. Suna nuna ma duniya cewa ana kashe su a Najeriya da sunan addini, ana zaluntar su a Najeriya da sunan addini, ana hana su su yi addininsu yadda ya kamata a ƙasar Najeriya. So shawara ga gwamnatin Najeriya, ta tara dukkanin masu faɗa a ji na Kiristocin Najeriya, shugabannin ƙungiyoyinsu, manyan fastocinsu na kowane ɓangare a Najeriya, gwamnati ta yi zama da su, ta ji ƙorafe-ƙorafensu na cewa ana kisa, ana kashe su da sunan addini, ana zaluntar su da sunan addini, ana hana su su yi addininsu. Su kawo hujjojinsu akan waɗannan abubuwan. Idan sun kawo, gwamnatin Najeriya ta duba abin da za ta iya yin musu a matsayinta na gwamnati, ta yi musu kai tsaye. Ta nemi a wajensu su kuma, kamar yadda suka yaɗa ma duniya cewa ana kashe su, ana zaluntar su, ko suka kai ma gwamnatin Amerika kuka, sun janye kukan nasu, ko kuma abin ba haka ba, abin ba haka ba ne. Su nuna ma duniya cewa ba sa tare da Amerika, ba sa goyon bayan Amerika, ba sa neman gudunmawan Amerika akan halin da suke ciki. Kokensu zuwa ga gwamnatin Najeriya ne, kuma gwamnatin Najeriya take so ta share musu kokensu. Wannan abin da ya kamata Kiristocin Najeriya su yi kenan, ko da gwamnatin Najeriya ba ta kira su ta nemi haka ba. Saboda abin da ke shirin faruwa idan ya faru, kowa zai cutu a Najeriya. Wata sabuwar matsala ne za ta shigo Najeriya wanda za ta iya kai shekara 100 nan gaba ana fama da ita, ‘ya'ya da jikoki duk sai sun ɗanɗana rabonsu a kanta. Kiristocin Najeriya idan suka yi haka, dole shugaban ƙasar Amerika ya ji kunya, ya canza lissafi, ya haƙura da abin da yake so ya yi a yanzu. Kiristoci sun nuna, Kiristocin Najeriya ya zama sun nuna cewa ba su da buƙatan gudunmawan da yake so ya bayar. Ko asali ma koken ba gaskiya ba ne, ba haka yake ba. In suna da koke ma, Najeriya ƙasa ce mai zaman kanta da take da gwamnati, gwamnatin Najeriya suke neman ta ɗaukan musu mataki. Ita kuma gwamnatin Najeriya ta duba kokensu, ta yi musu abin da za ta iya yi a matsayinsu na 'yan ƙasa, a matsayinta na gwamnatin Najeriya.
Wannan shawara na kenan da kira na zuwa ga gwamnatin Najeriya. Saƙona na biyu ya shiga cikin saƙon farko, shine wanda nake fuskanta shi zuwa ga Kiristocin Najeriya. Kada su yi abin da zai ja musu baƙin jini a wurin ‘yan uwansu a Najeriya da duniya gabaki ɗaya, domin tarihi zai rubuta su suka ba Amerika daman ta zo ta ma Najeriya mulkin mallaka, ta zo da ƙarfin tuwo ta ƙwace Najeriya, ta yi amfani da haka wajen sace arzikin Najeriya, ta yi amfani da haka wajen durƙusar da Afirka, dama a durƙusan take, ta yi amfani da haka wajen cimma manufofinta. Ko wanda baya da tunani ya san Amerika ba za ta taɓa yin yaƙi saboda kare wasu mutane ba ko saboda kare wani addini, manufofinta ne kawai na siyasa. Kuma Kiristocin Najeriya, ku sani duk abin da ke faruwa da ku ba ku kaɗai ke faruwa da ku ba, in za ku yi adalci ma abin da ke faruwa da musulmi ya fi abin da ke faruwa da ku. Kuma Najeriya ƙasa ce da ba a gina ta da sunan addini ba. Yanzu a ce gwamnatin Amerika za ta shigo ta yi wani abu da sunan kare Kiristoci, to wani matsalan addini ne za a haifar a Najeriya wanda Allah kaɗai ya san iyakansa. Mun gaji zaman lafiya tsakanin Kiristoci da Musulmai a Najeriya. Kiristocin Najeriya masu son zaman lafiya ne. Musulman Najeriya ma masu son zaman lafiya ne. Waɗanda ba sa son zaman lafiyan wasu tsiraru ne daga cikin Kiristoci, wasu tsiraru ne daga cikin Musulmai. Wanda idan aka bi hanyoyin da ya dace, su waɗannan tsirarun ba su isa su canza rayuwa a Najeriya ba. So idan kuka ba Amerika dama ta yi abin da ta yi, matsaloli ne da yawa ƙofofinsu za su buɗe. Kuma ku ne za ku iya dakatar da Amerika cikin ruwan sanyi, ku ƙaryata ta akan abin da take faɗi, ko kuma ku nuna ba kwa buƙatar ta, ba kwa buƙatar gudunmuwanta. Gwamnatin Najeriya kuke so ta yi muku abin da za ta iya yi game da matsalan da kuke fama da shi. Idan kuna da wasu abubuwa da za ku gabatar ma gwamnatin Najeriya na game da kashe-kashe da aka yi muku da sunan addini, kuma kun san musulmai suna da irinsa. Musulmai suna da irinsa. Musamman idan muka duba Jos, abubuwan da yake faruwa a Jos, abin da Kiristocin Jos suke ma musulman Najeriya da sunan musulunci, duka kwana nawa a zamanin Buhari musulmai sun dawo taron addini daga gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya. Kiristoci a Jos suka tare su, suka yi musu yankan rago, wanda musulman Najeriya ba su kai kuka zuwa wani a duniya ba, ba su yi komai ba, sun nemi haƙƙi wajen gwamnatin Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya ba ta yi komai ba, ko diyya ba mu da labarin ta biya, ko neman iyayen waɗanda aka kashe ba mu da labarin ta biya, kuma ko wasu a kama su a yi wani abu, ba abin da aka yi, haka abun ya tafi. Wannan bai wuce ɗaya ne cikin ɗarin da za a iya faɗi. Duka matsaloli suna faruwa, a bi ta hanyar da ya kamata a magance su, kada a jawo ma ƙasa wani matsalar da Allah kaɗai ya san ina za ta kai. Kuma ƙasar Najeriya cikinta da wajenta na 'yan Najeriya. Babu wani ɓangare a Najeriya da ba za ka iya tsintan musulmi ba, babu wani ɓangare a Najeriya da ba za ka iya tsintan Kirista ba. Saboda haka dole mu haƙura da yanda Allah ya so mana, mu haɗa kanmu, mu yi abubuwan da za mu iya yi tare. Ko cewa aka yi za a raba Najeriya, ba zai yiwu a ce a raba ta da sunan addini, saboda ko ina akwai Kirista, ko ina akwai musulmi. Za a iya raba Najeriya arewa da kudu, amma a ce a raba da sunan musulmi da Kirista zai wahala. In dai ba duk musulman da ke kudu za a ɗauko su da ƙarfin bala'i a dawo da su arewa ba ne, su kuma duk Kiristocin da suke arewa da bala'i a mai da su kudu. Mun san wannan kuma zalunci ne, abu ne mai wahala, kuma ko an yi hakan dai maƙotaka tana nan. Dole muna da buƙatan junanmu. Musulman Najeriya suna da buƙatan Kiristocin Najeriya, Kiristocin Najeriya suna da buƙatan musulman Najeriya. Wannan abin da ya kamata ku yi na ƙaryata Amerika ba wai za ku taimaki musulmai ba ne, za ku taimaki ƙasanku ne, za ku yi abin da ya kamata ku yi. Saƙona na ƙarshe kuma zuwa ga musulmanmu ne. Kun ga yadda Kiristoci suke da harshe ɗaya, suke da harshen da zai iya isa ko'ina a duniya, har gwamnatin Amerika ta ce za ta iya shigowa saboda su. Mun sani mu ko musulmai a Najeriya ba mu da wannan harshen.
Ƙasashe da yawa musulmai suna da harshe ɗaya da yake magana da su. A Najeriya ba mu da wannan harshen. Waɗanda suka ƙi su gane mahimmancin haɗin kan da ake ta kiraye-kiraye a kansu, ya kamata a ce yanzu su gane. Haɗin kan nan, ko da ma za a yi ta kafirce-kafircen, ko da za a yi ta abubuwan da za a yi, ya zama muna da harshe ɗaya a sadda ake da buƙatarsa da zai magana da sunan musulunci. Yanzu duk ɓangarorin da muke da su na addini a Najeriya, waye zai magana da harshe ɗaya akan halin da ake ciki yanzu? Babu. Sufaye daban, Wahabiyawa daban, 'yan Shi'a daban, 'yan kaza daban, 'yan kaza daban. Dole ƙarfin da Jama'atu Nasrul Islam take da shi a da, a daure a dawo mata da wannan ƙarfin, ya zama tana magana da harshe ɗaya. Waɗanda Allah ya ba su jagorancin su ajiye ɓangarensu a gida, kada su kawo ɓangaranci a Jama'atu Nasrul Islam. Ko kuma wani abu da ke kama da haka, ko majalisar fatawa ta Najeriya, muna da buƙatan harshe ɗaya da zai magana a kan musuluncin Najeriya, kuma in ya yi maganan za a girmama shi. Amma yanzu halin da muke ciki, musulman Najeriya da ƙarami da babba duk ɗaya, da malami da jahili duk ɗaya, da shugaba, kowa na da daman ya faɗi abin da yake so, ya ci mutuncin wanda yake so. Muna da buƙatan mu natsu da kyau, mu duba da kyau, mu natsu da kyau, mu duba da kyau, a ba jagora haƙƙinsa. In aka ce waɗannan jagorori ne, ko da sun yi ba daidai ba, mu haƙura, ka jira naka lokacin ya zo. Wata rana za ka iya zama jagora, kai sai kai daidai ɗin, ka ba su shawara yadda ya dace, ba ka zo ka ci mutuncin su da abin da ya kama da haka. Muna fatan Allah ya mana mafita akan wannan ƙalubalen. Shugaban ƙasan Amerika da gwamnatinsa, Allah ya mayar musu da mugun nufinsu, Allah ya karya su, Allah kada ka ba su ikon aiwatar da abin da suke so su aiwatar. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.